Salamu alaikum, barka da shigowa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Shugaban 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu ya shigar da jami'an ƙasar Kenya ƙara kan dawo da shi Najeriya ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin Najeriya ta bayyana fafutukar da yake ta kafa ƙasar Biafra a matsayin haramtacciya kuma ƙungiyarsa a matsayin ta ta'addanci. Tun a watan Yuni ake tsare da Nnamdi Kanu da ke fuskantar shari'a a Najeriya, sai dai babu wasu bayanai kan haƙiƙanin inda aka game da shi. Iyalansa sun ce a Kenya aka cafke shi, amma dai mahukuntan Kenya ba su tabbatar da hakan ba. Gwamnonin kudancin Najeriya sun ce dole ne shugaban ƙasa ya fito daga kudancin ƙasar a zaɓen shekara ta 2023. A wani taro da suka gudanar a jihar Enugu, gwamnonin sun jaddada wasu yarjejeniyoyi da suka cimma, wanda gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu, shugaban ƙungiyar gwamnoni, ya ambato a wata sanarwa. Yarjejeniyoyin sun haɗa da buƙatar gwamnonin yankin da ɗan yankin ya zama shugaban Najeriya a shekara ta 2023 da jaddada buƙatunsu ta shigar da gyaran da suke so a yi a kundin tsarin mulki da batun hana kiwo da batun harajin VAT. Akeredolu ya ce, "Gaba ɗaya gwamnonin yankin mun amince da cewa dole ne shugaban ƙasa na gaba a Najeriya ya fito daga yankin kudu, sai dai kawo yanzu ba mu tsayar da mutum ɗaya da zai fito zaɓen shekara ta 2023 ba." Kan batun hana kiwo, ƙungiyar gwamnoni ta ce ta gamsu da yadda jihohin kudancin Najeriya ke kawo gyara cikin dokokin kiwo a fili, kuma Gwamna Akeredolu ya ce sun buƙaci sauran jihohin yankin da ba su da dokokin hana kiwon su yi hakan. Haka kuma ya ce jihohin yankin na da 'yancin kafa harajin VAT da ake samu daga jihohin da aka sayar, lamarin da ya janyo jayayya tsakaninsu da gwamnatin tarayya.